Ina miƙa godiyata ga duk wanda ya zo wajen aurena, cewar Aisha Humaira. Shagari ya yi fata-fata da Teemah Makamashi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararriyar mawaƙiyar nan kuma shahararriyar 'yar Kannywood kuma amarya a gidan Dauda Kahutu Rarara ta fito tana miƙa godiya ga duk wanda ya zo wajen aurenta. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shi ne ke trending, na wannan baiwar Allah, ko kuma in ce amarya a gidan Dauda Kahutu Rarara. Fito tana miƙa saƙon godiyarta ga duk wanda ya halarci wajen ma da duk wanda bai halarta ba, tana musu godiya. Sannan ta ƙara da cewa a kaɗai Kano kusan mutum 200 da wani abu ne suka je, kuma mutane ma ba sa sa ran za su je wannan ɗaurin aure, kuma sai gashi sun je wannan aure. To gaskiya tana jinjina musu, cewar Aisha Humaira. Sannan ta ƙara da cewa duk wanda bai zo ba ma ta san wannan uzuri ne ya riƙe shi ne ma dalilin da ya sa bai zo ba, amma duka dai tana musu ban gajiya. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ku yi haƙuri, murya ta adishe take saboda ina mura, kuma sannan na yi ta magana a wajen biki, so haka yana faruwa. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wannan bidiyo na yi shi ne domin in yi godiya ga dubban al'umma da suka samu damar halartar waɗannan bukukuwa da muka yi, musamman waɗanda suka ɗauki kafa suka je har Maiduguri. Mutane da dama ba su taɓa zuwa Maiduguri ba a rayuwarsu, amma saboda wannan bikin sun ɗauki kafa sun je. Mutum 200 da wajen 80 ne suka ɗauki kafa tun daga Kano suka je Maiduguri, wasu kuma ma daga wasu state ɗin daban. So babu abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Jin daɗi na ɗaya yanda aka zo lafiya, 99% of mutane sun koma gidajensu, kuma duk naji sun sauka lafiya. To wannan sako ne na bangajiya da fatan alkhairi da kuma godiya a gare ku. Ya kamata in rinka kiran mutane ne one by one ko kuma in muku message, to amma na san ba zan iya kiran duka ba, na san zan iya manta da wasu. To wannan bidiyo ne na kowa da kowa, babba da yaro. Ina muku godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abokan sana'ata, dama na tsammaci haka daga wajen ku, kuma sannan kun cika, kusan kowa ya zo. Waɗanda ba su zo ba su da yawa, wanda kuma wasu da yawa sun ba da uzurrukan su, suna da abin da ya sa ba su samu daman zuwa ba. Duk wannan ba matsala ba ne. Na tsammaci za ku zo din saboda na san muna da kyakkyawar alaƙa, kuma masha Allah dama akwai wannan zumuncin. In abin wani ya taso ana ƙoƙari a bada haɗin kai a yi irin wannan zumuncin. Babu abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda ba a yi nasu ba, Allah ya nuna mana nasu cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya bani ikon saka musu a lokacin da suka buƙaci haka. Friends ina da suka zo daga state daban-daban, na gode muku, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Masu auren cikin ku, Allah ya saka mazajen ku da alkhairi da suka duba zumuncin mu suka bar ku kuka zo. Ina matuƙar godiya. Mutane da dama, iyayenmu da suka ziyarci wajen nan, manya da yara, 'yan siyasa, har da malamai bayan Allah da suka ziyarci waɗannan bukukuwan, babu abin da zan ce muku, babu abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ba ni da bakin da zan muku godiya saboda an yi min fiye da zatona. Allah ya saka muku da alkhairi. Ban taɓa tunanin za a nuna min irin wannan soyayya da ƙauna ba a cikin rayuwata, kuma na san dole irin wannan abin idan ya faru za ka yi ma wani daidai, za ka yi ma wani kuskure. Da fatan duk waɗanda muka yi musu kuskure a cikin wannan sha'ani, waɗanda suka zo suka samu wani abu na rashin jin daɗi wanda ba a san da shi ba, so da Allah su yi haƙuri. Ina neman afuwar kowa ga duk wanda sakamakon wannan bikin aka ɓata mishi rai, dan Allah ya haƙuri. Kawai ku yi la'akari da yawan mutane da suka samu damar halarta, so dole sai wani ya ɓata ma wani rai, dole kuma sai an yi ma wani ba daidai ba, wani ba za a mishi abin da ya dace akan lokaci ba. To da fatan dai duka za ku ma mutum uzuri, ku tuna cewar cikin hidima ne na biki na ɗaruruwan al'umma ko kuma na dubban al'umma, to dole mutum ba zai iya yin komai 100% ba, sai dai mutum ya iyakacin ƙoƙarin shi, ragowar ya barwa Ubangiji. Dan Allah duk wanda ya ji wani rashin daɗi game da sabgar bikin nan, ina mai neman afuwarsa, da fatan kuma zai mun uzuri kuma ya yafe min. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Na gode. Wannan saƙon godiya ne a madadina da madadin Ciyaman Dauda Kahutu Rarara. Duka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da fatan Allah Ubangiji ya hutar da gajiya. Ma'assalam.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Shagari ya yi fata-fata da Teemah Makamashi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyon inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi, ya fito yana ƙalubalantar wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan, wato Teemah Makamashi, inda da fari dai Shagari Shagi ya fara da cewa a gaskiya fa Teemah Makamashi bata kyauta ba, domin ko su dama burinsu kawai su kama mutum su garkame dan a ce su ne suka kama suka garkame su. Sannan ya ƙara da cewa ba kaɗai wannan ne abin burgewa a wajensu ba, Domin kuwa ma Hassan Makeup sai da ya voice note aka tura mata na ba da haƙuri, amma kuma ta ƙi haƙura, sai da Shagari Shagi dai ya sa baki sannan ta haƙura. Sannan ya ƙara da cewa sai da suka shafe awa 1 suna magana, amma kuma ba ta haƙura ba, sai da dai ƙarshe ta zo ta haƙura, amma kuma yanzu ta sa an kama shi. Daga ƙarshe dai Shagari Shagi ya ƙara da cewa a gaskiya fa abin da Teemah Makamashi ko kuma dai wasu mutanen da suke sawa ake kama mutane ake garƙamewa, abin da suke yi ba abu ne mai kyau ba. Don haka ma in za su gyara su gyara, cewar Shagari Shagi. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ne idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Haba Aminiya, haba Teemah Makamashi, ni fa da ke muka yi magana nace Aminiya ta biyu kika ce na amsha gari, nace Hassan ya ce dan girman Annabi Muhammad ki yi haƙuri. Ya ce Hassan ya ce dan girman Allah Aminiya ki yi haƙuri, an cire bidiyon da ya yi magana an ɗora hoton ki, ya ce dan girman Allah Aminiya ki yi haƙuri. Ta ce Aminiya ban gane ba, ya ce na ce ya mun magana a WhatsApp ne, ya ce dan girman Allah in je in samu Aminiya ta bi Teemah Makamashi in ce dan girman Allah kar ta ji zafin haɗa magana nan, haɗa bidiyon da aka yi da hotonta, dan girman Allah ta yi haƙuri kar ta ɗauki wannan abin. Na cire voice note ɗin da ya niya min na tura miki a WhatsApp, kika ce Aminiya ban gane ba. Na ce Hassan ta ce fa bata gane ba. Ya ƙara sai da muka yi awa guda ina miki ture ture, yayi in tura miki shi ma yayi, ke ma ki sai in tura miki. Aka yi sulhu, kika ce Aminiya ta ɗaya, na ce in Aminiya ta biyu, kika ce na haƙura. Amma kai ya ƙara. Don wannan zage-zagen da abubuwan da yake bai da amfani. Don girman Allah Shagari ka ce kai ya ƙara, magana ya riga wuce, ba komai, magana ya riga ya ƙare. Na ce Hassan ya ce na amsha gari, na ce Aminiya ta ɗaya biyu ta ce don girman Allah kar ka ƙara, amma magana ya wuce, ita ba ta so ma ka ƙara kiran sunanta a rayuwa. Ta ce magana ya riga ya wuce. Hassan ya ce to shikenan Shagari, amma na ji zafin wannan bidiyon da ne na habaici ma walida. Ya juya ya koma kan aminiyar ka ta biyu. Na ce Hassan to magana ta ƙare, maganan habaici Hassan babu ita, walidan ka ƙyale ita, ita da Allah, tun da an ce Timawa kamar shi kake yi. Hassan ƙyale ta, walidan ma ya fi mata, magana ta riga ta ƙare. Ya ce to shikenan Shagari, na gode, Allah ba zumunci, Allah ya bada ladan sulhu. Na ce to shikenan. Shi ne Teemah Makamashi kuma ki faɗa mana ƙasa ido, wannan kaman tozarci ne. Wannan ba ɗaukan mataki bane ko kuma maganar suspect, wannan tozarci ne. An riga an baki haƙuri, kin ce kin haƙura. To ku burin ku a rayuwar ku duniya a social media ku a ce kun kama wannan kun ɗaure, kun kama wannan kun kulle, kun kama wannan kun garke, shine cinyewa a gurin ku. Ni na kulle wani da kulle wani dan a ji tsoron ku. A wannan ba shine za a ji tsoron ku ba, wannan ba shine ɗaukan doka da ɗaukan mataki ba, wannan ba za a ji tsoron ku a haka ba. Dan kin kama wannan kin kulle, kin kama wannan kin kulle, shine za a yi tsoron miki abu. Wannan ba shine ba Aminiya, zan gaya miki gaskiya ko da ki ki ni dama sai da kika yi unfollowing ina sannan kika yi aikata wannan hukuncin. To wannan ba shi yasa za ta tsoron ku ba. Shi sa ni kawance bari in mata ni bai da amfani a gurina. Tun ina gidan Safiya Musa nake kawance, na ga nace ma Hassan yadda ya amsha gari, nace tun ina gidan Safiya Musa nake kawance da yan mata. Safiya Musa ta tafi location ɗinta su zo haka dan sun ku ya dafa indomi biyu, indomi uku a yini ɗaya, wallahi sai in dafa katan. Na rantsi da Allah yini ɗaya sai in dafa yan mata indomi katan. Daga ɗaya, biyu, uku, huɗu, wallahi sai in yarda kwali kafin Safiya Musa da location. To duk da haka ba ai da taimakon abin arziki Hassan. Na ce ba ai da ta ɗauka ₦1,000 ko 2,000 ta ce Shagar sai fan keke. Na ce in mata kawancin na Hassan bai da amfani fa, wahala kake yi. Na ce Hassan ya ce na amsha gari, na ce suna maka wani abin arziki ne? Ce wallahi tallahi Shagar babu komai sai wahala. Sai bauta da nake musu da kaiwa da komowa. Ne ce wasan ka daina wannan ɗawainiya mana ka ji da kanka. Na ce kawance da in mata na mun yi shi kafin kai bai da amfani, ba wani abin arziki suke da shi ba. Na ce kai ma ka fi su rufin asiri. Na ce bai da amfani kawance da in matan da Allah Hassan ka yi tsinta ka yi reraya ka watse wasu dan Allah wahala zaka dinga sha, saboda na riga da san halin su. Tun kafin Hassan ya san ƴan mata a TikTok nake tare da su. Ba wata yarinya da ba sani ba a TikTok sai sababbi ɗaya ɗaya. Tun ina gidan Safiya Musa a Kano suka sani. Ba ɗaya da zaki ga ta shiga comment ɗina ta rubuta comment ko ta man like ko ta kira suna ta ce Shagara Aminiya. Saboda na riga na ɗago ku, kawance da ku wahala ne, dole sai an yi da na sani daga baya. Na riga na ɗago ku ne. Ban na kawance da wata yarinya, ba abin da ya dame ni da wata celebrity a TikTok. In kin yi da ni ina yi da ke, in baki da ni ba ƙara gaba. Na san wahala da zaki janyo min daga baya. Ban na yi. Saboda ku wahala ne kawance da ku. In dan yi kawance ko da yarinya ya zama dole yi kawance da ke, to in na miki hidimar ₦10, me mun da ₦5 ki ce kai ma gashi. In ne miki hidimar ₦100, ni ma imin na 50. In ba haka ba ni ban na irin wannan kawancen wahala. To ka gani haba Tima, gaskiya baki birge mu ba. Wannan kaman yi wulaƙanta shi kenan. Shi kuma wannan da ido kamar an jijjiga bera a buta, bakin daga alewa dinya annakuri da kace ka je ka nemi sana'a, ka yi da mata kana yanyan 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 yanyan. Maganin matan da yake daga ake siyarwa, jarkan bakin kaya yake daga ake siyarwa ko me?
Ko ƙararrawa ki ɗagawa? Cinikin da ya yi a Abuja nan, na rantsi da Allah, in kai da ka dinga kawowa kaya kana sai dai wannan kayan a Abuja, kullum kana hanyar zuba. Kullum kana hanyar zuba, buɗe maka hanya ka shigo cikin birni. Ya shigo cikin birni, cinikin da ya yi, da a ce kai kake wannan cinikin da ya kawo kaya a Abuja, da ba za ka zauna ana baka naira 2,000, 3,000, kana discipline ɗin mutane irin wannan ba. Ya fi ka arziki, ya fi ka samun rufin asiri. Shi mace batta ba shi naira 5,000 ta ce to zartawa ne ba tare da hakin shi ba. Mace bata mishi irin wannan. Yau da Hassan ne ya ce ka zo ka zo tozarta mutum, in ma zai yi, ba zai biya ka inda kuɗin da Teemah Makamashi ta biya ka ba, sai dai ya ninka maka ɗarinsa. Ka ko sana'a ta yi rana. Ka je ka duba kasuwar Rima asibiti, kaga inda maza masu maganin mata suka yi arziki. Ka san kuwa san ya yi arziki, sai dai kuma shari'a da ya rage masa. Jama'a, ku dinga shari'a na Allah. Dan girman Allah, ku dinga bin dokan gaskiya. Aminiya ta biyu, wallahi tallahi ba kyauta min ba. Na iman da Ubangiji na Allah ce ba zan koyi miki ba. Shi yasa duk wata aminiya ni yanzu ban na yi da ita saboda wahala ce. Dan sai ka iya shege kai rashin kunya sannan a ce ana yi da kai. Ki bar na har duniya ta nade. Haka na mani na ji manta maka kaina. Sai kun ji bidiyo na biyu.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Aisha Humaira ta fito tana miƙa godiyarta ga duk wanda ya zo wajen ɗaurin aurenta bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango nan shahararriyar mawaƙiyar nan kuma shahararriyar 'yar Kannywood, wato Aisha Humaira, fito tana miƙa saƙon godiyarta ga duk wanda ya halarci wajen bikinta, sannan kuma ma ga duk wanda ba su zo ba ma tana musu godiya. Sannan ta ƙara da cewa a gaskiya ba ta taɓa tsammanin mutane har kimanin 200 da wani abu za su je ba ma, kuma ma ɓangaren Kano za su je wajen ɗaurin auren nata. Sannan ta ƙara da cewa gaskiya dai tana gode musu sosai. Sannan ta ƙara da cewa tana jinjina wa 'yan uwan sana'arta, wato 'yan Kannywood, tana jinjina musu, dama su kuma akwai haɗin kai, duk inda za a je dai an san ana tare. Sannan kun ji cewa Shagari ya yi fata-fata da Teemah Makamashi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango nan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi, ya fito yana ƙalubalantar wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan kuma shahararriyar 'yar Kannywood, wato Teemah Makamashi, inda da fari da ya fara da cewa a gaskiya fa Teemah Makamashi abin da ta yi bata kyauta ba, domin kuwa Hassan Makeup sau nawa yana mata voice note yana ba ta haƙuri, amma ta ƙi haƙura. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa abin da Teemah Makamashi ta yi bata kyauta ba, domin kuwa ma ai Hassan Makeup ya riga da ya ba ta haƙuri, amma ta ƙi haƙura. Daga ƙarshe dai har ta kai ta kawo dai sai da dai ta haƙura, amma kuma yanzu ta sa an kama shi. Inda akan wannan magana ne dai Shagarai ransa ya ɓaci, inda ya ce a gaskiya fa in za ta gyara halin ta ta gyara. Sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.